To jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Akwai abin da na ɗan lura da shi, na ce bari in zo in yi magana. Kwanakin nan za ku ga yadda matasanmu ke neman kuɗi da hanyoyin da suke bi na neman kuɗi ya yi yawa, ya yi yawa, ya zama matsala fa idan ma ba mu lura ba ya zama matsala. Sabida za ka ga matasa, kamar yanzu na samu labarin cewa wasu matasa a wani ƙauye sun je sun saida ƙododinsu, sun saida ƙoda na cikin ciki sun sayar a kan miliyan 1. Kuma wanda yake ƙoda ma ana sayen shi wajen miliyan 30 ko 25, amma su rashin sani ya sa sun je sun saida nasu a miliyan 1, cewa su dole dole sai sun yi kuɗi. To in mun lura ba batun saida ƙodan ba ne, wani fa daga wurin cire ƙodan nan mutuwa yake yi, wani kuma ya samu matsala kenan har abada. Shi mai saida ƙoda fa sai yana da ƙwaƙƙwaran tsayayye wanda zai kula da shi, ko gwamnati za ta kula da shi kafin yake ba da ƙoda. Ba da ƙoda fa ba ƙaramin abu ba ne. Kai ba wai mamanka ce ba ta da lafiya za ka taimaka mata da ƙoda ba, ko wani ɗan uwanka ko babanka ko wani wanda dai ya zama makusanci na gare ka, ko dai sadakatu jariya kana son ka taimaki wani bai da lafiya, sai ka ce za ka je ka sayar ka samu kuɗi. Gaskiya wannan abun yana damuna sabida babu abun da ya kai lafiya a duniya. Idan ka sayar ka samu kuɗin nan sai ka zo ka kwanta ka samu rashin lafiyar ta har abada wanda har zai kai ka ƙabari, meye amfanin kuɗin? To abin da nake so shi ne akwai inda ba na ganin laifinsu saboda talaucin ya yi zafi da yawa. Gaskiya akwai ana cikin wani hali na rayuwa. Ita kuma sana'a da ake kira kullum matasa su tashi su yi, sana'a na da wani abu sai da haƙuri. Sana'a abu ce wanda za ka raina ka raina ka raina, wani bai da wannan haƙurin. Don sana'a da ƙyar ka ga sana'ar da za ka aza ta kawai ta tafi daidai. Wata sana'a ko wa'innan ‘yan social media masu magana an san su a duniya, wallahi in wasu suka ba ku labarin abin da suka yi sai kun yi mamaki. Wani ya yi sama da shekaru 10 yana wannan abun. Sai da ya yi building kanshi ya yi suna kafin ya kai ga inda aka san shi a duniya. To wannan abu kan sa wannan renon kan sa yawanci ba sa iyawa. So wannan bidiyo na yi shi ne don in yi kira ga uwaye. Iyaye, ina son ku tashi ku taimaka wa matasanmu. Meye hanya? A fara koya ma yaro sana'a tun yana ƙarami. Mu dawo yin haka yanzu, mu koya ma yaranmu kamar yadda muka ga Inyamurai suna yi. Ƙaramin yaro sai a kai shi wurin masa a koya mishi sana'a, a nan zai girma. Ko da zai girma duk shekarun nan da ya riga ya renon sana'ar da rashin tasirinta da komai sun riga, to by the time zai buɗe ido ya mallaki hankalin kanshi, sana'ar ta zauna. So kun ga babu batun wai a damu da sana'a ba ta yi ba a bari ko wani abu. To gaskiya na yi tunani ne na ga gwamma a raini sana'an tun yaro yana ƙarami, ya saba da ita zai ba shi dama kuma ya iya ta, ya mallake ta. Lokacin da zai girma ya fara neman gashin kanshi, sana'ar lokacin ta zauna. Amma a sa ma yaro ido sai ya gama girma sannan a ce ya yi sana'a. In ya zo ba ina cewa wai kada ya yi ba, amma ina nufin wannan challenge ɗin na haƙurin, na renon, na lokacin da take ɗauka kafin ta zauna, wasu ba su da haƙurin haka nan. So meye hanyoyin da za mu bi na mu rage wannan? A fara koya ma yara sana'a tun suna ƙanana don Allah. Ina ganin wannan zai yi tasiri sosai. So a fara koya ma yaro sana'a tun yana ƙarami so that duk wani faɗuwa mene ne mene ne da challenges ɗinta, by the time ya kai babba lokacin sana'a ta duk ya iya wannan ta zaunu kuma ya mallake ta ya iya ta. So za ka ga komai ya tafi daidai. Don Allah ko da yaushe in akwai matsala mu nemi hanyoyin da za mu gyara ya fi. Shi ya sa na ce zan zo in yi wannan bidiyo, ban ji daɗin wannan labarin da na ji ba. Akwai matsala gaskiya a cikin al'ummarmu. Ga satar waya, ga kisan mutane, ga yanke hannu akan a saci waya, ko ka saida waya me zai maka? Mu yi gini akan abun da zai yi tasiri wanda na gaskiya ne zai zauna. Ba abun kwaɗayi ba na wucin gadi wanda zai wuce. In ya wuce sannan ka je wurin yanke hannun wani kuma ka karɓi waya, nawa za ka yi, me za ka zama? To gaskiya iyaye ina kira mu tashi mu ɗauki wannan hanya na koya ma yaranmu sana'a tun suna ƙanana. Allah ya taimake mu.